Dabba za ta gangaro daga sama ta faɗo, kana zuwa ta faɗo daga sama tana ta haura kafa kamar ta mutu, ko kuma mota ta buge dabba, ka zo ka same ta tana shura kafa kamar ta mutu. Me ya hukuncin ka kai a wannan lokacin? Me za ka yi? Za ka yanka ta ko kuma kawai za ka ƙyale ta? Akwai malaman da suke cewa za ka lura, shin wannan dabbar sakamakon faɗowar nan, sakamakon kaɗe ta da aka yi, za ta iya rai in an ƙyale ta? In kana itikadin eh, in an ƙyale ta za ta iya rai, ina fata an fahimta, to wannan ita ce wato sai ka yanka. Yayin da ka yanka ka ci, to ka ci halal. Amma idan ka ganta an yi mata lahanin da ko an ƙyale ta ba za ta iya rai ba, to wannan ba wani maganan ka yanka, kawai ta riga ta zama mushe. Ko ka yanka ko baka yanka ba dai mushe ne. To amma ga ka'ida, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah ce: ma an harad dama wa dhukira smullahi alaihi fakulu. Yayin da ka zo ka samu dabba mota ta kaɗe ta, yayin da ka samu dabba ta faɗo daga kan dutse ta murgino ƙasa, abin da zaka yi, ɗauki wuka ka yi bismillah ka yanka. Idan jini ya fito to ya halatta ka ci, idan jini bai fito ba bai halatta ka ci ba. Kuma za ka yanka ne ko ka same ta tana motsi ko ba ta motsi. Motsi da dabba take baya nuna tana da rai, rashin motsin ta kuma baya nuna ta mutu, domin akwai suma, mutumin da duk ya suma baya motsi amma kuma yana da rai. Sannan motsi baya nuna rayuwa, saboda lokacin da akwai za ka yanka dabba ka feɗe, ka ɗauki naman ka ɗora akan teburi na abu na, amma ka ga yana motsi da kanshi, tana da rai ko ta mutu? Ta mutu. Ashe menene ma'auni na gane wannan dabba ta mutu? Yayin da ka yanka ta a makogwaranta ka ga jini ya fito, to tana da rai, ko da ba ta motsi ka same ta ya halatta ka ci. Yayin da ka yanka jini bai fito ba, ko mun motsin da take ba za ka ci ba, mushe ce. Da haka manzo Allah ce: ma an harad dama wa zukira rasulullahi alaihi fakulu. Duk abin da ya malalar da jini sannan kuma kuka ambaci sunan Allah akai, to ku ci. Ashe sharadi biyu ake buƙata dan ci. Abu na farko zikr rasulullahi alaihi, ambaton sunan Allah. Abu na biyu kuma ya kasance an harar dama, ya fitar da jini. To wannan shine ake buƙata. Ashe kenan motsi ko rashin motsi ba shi za mu yi izina ba. Kada ga mota ta kaɗe dabba ya kaza kana tabawa kana wani haka, tana motsi ko ba ta motsi, ba ta kanka lokaci kake wannan. A wuka zaka sa ka yanka, in jini ya fito shikenan, in jini ya fito ba sai ta zama mushi kenan. Shine.